16 ga watan 3, watan Maris, lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, yadda waɗansu Kiristoci suke faɗa, wannan
Zai tashi sama kenan yau.
2024. Kuma Allah ya kawo mu wannan masallaci na ɗan taya Jos, wanda yake cikin babban birnin wannan gari. Kuma jama'a, kun ga wani abun mamaki. Jiya war haka malam ne mana wannan karatu, jagoranmu a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara mar taimako da kariya, Allah ya taimaki mataimakansa gaba ɗaya, ya ji kan wanda ya gada, mu'assis a Sheikh Ismail Idris, da ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Yau kuma sai gashi a ɗan ƙaramin almajirin almajirin almajirai shi ne kuma aka ce yau ya zo ya yi wannan tafsiri saboda wata tafiya ta
Cire musu na yi na sa muku.
Ta zo, wanda kuma Tsari ne na daga addinin Musulunci, wanda irin wannan tafiyar malam bai taɓa yin ta ba.
Sadiq, zan sa a nan. Bari ka cire.
An fahimta ko? Amma muna tafiya za a ji labarin tafiyar duka insha Allah. Abinda muke fata, muke roƙon Allah, su malam dai sun isa Saudi Arabia lafiya. Kuma muna roƙa musu Allah, aikin da suka je yi, Allah ya ba su nasara. Don aiki ne na ɗaga addinin Musulunci na karantarwa. Kun ga wannan ofis ɗin malam shine ofishin ƙasa, kuma mai hulɗa da Yawwa.
ƙasa da ƙasa.
To malam ya je aikin ƙasa da ƙasa ɗin ne. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Ya ba shi kariya da shi da abokan tafiyarsa, ya kare musu guzurinsu, ya kare musu lafiyarsu, ya ba su nasarar aikin, ya sa su kammala lafiya, ya dawo da su lafiya.
Amin malam.
Da waɗanda za su halarci wancan aikin duka daga ko'ina a duniya. Allah ya yassare musu, Allah ya ba su nasara. To, kun san malam inda yake karatu, to ni inda aka tura ni inda nake karatu ba darasinmu ba ɗaya ba ne. Ni darasina yana cikin Suratul An'ami, kuma malam ya bani izini in ci gaba da inda nake. Saboda haka ni zan ci gaba daga inda nake, sannan kuma insha Allah malam ya dawo zai tashi, zai ɗora inda ya tashi. Allah ya taimake mu. Suratul An'ami, kamar yadda aka sani, sura ce wacce take kunshe da darussa manya-manya, amma na gaba a ciki tauhidi da adalci. An fahimta ko? Sannan kuma da tabbatar da annabtan annabawa, sannan kuma da rushe tsarin miyagun mutane. To muna cikin waɗannan darussa. Mun kawo aya ta nawa malam? Aya ta 95. To za mu ci gaba da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون.
To, Allah subhanahu wa ta'ala, tun da dama surar darasi na gaba a ciki shine tauhidi Da adalci, sannan kuma da darussa, manya-manyan darussa da suke ciki. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, wato a wannan aya ta 95: lamma taqaddama al-kalamu ala taqriri tauhid, bayani ya gabata wajen tabbatar da tauhidi da annabta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ardafahu, sai Allah ya dora, me ya dora? Hujjoji da suke nuna isar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, girman ikon Allah, sannan kuma da ilimin Allah, da hikimar Allah. Duka waɗannan suna nuna cewa Allah shi ne kaɗai ya cancanta a bautata masa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah, tabbas Allah, faliqul habbi, shi ne mai tsaga fara, mai tsaga ƙwaya. Alhab, dawa habbu ce, masara habbu ce, gero habbu ce, wake habbu ce, ainihin maiwa habbu ce, acca habbu ce, tamba ma habbu ce. Duk waɗannan suna cikin ƙwarori. Ku duba jama'a, isan iko na Ubangiji. Sai manomi sai ya ɗauki ƙwarar wake ko gyaɗa ko dawa ko masara, sai ya shuka, sai ya rufe. Wata ƙwarar ba kowa zai iya fasa ta da haƙoransa ba, amma aka jefa ta aka rufe, kawai sai ka ga ta tsira. Wa ya tsaga ta?
Allah.
Shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. To wannawa da kuma ƙwallo, ƙwallon dabino, ƙwallon goruba, ƙwallon giginya. Amma dai an san dai ƙwallon giginya ne da goruba, kai har na dabino ma da yake ƙarami, mai fasa shi da haƙoransa gaskiya za a yi aiki. To amma dubi, kana shuka shi sai ka ga ya fashe. Wa ya fasa shi?
Allah.
To ku dubi ƙarfi irin na ƙwallon giginya. In ka gyara gona ka sa ƙwallon giginya, in ya shekara ɗaya sai ya muruci. Wa ya fasa shi? In ya ƙara sai ya fita ya zama kari. Wa ya tsaga shi? Amma ku dubi ƙarfin da yake da shi, ko na goruba, wanda ya san goruba, wasu akwai ƙarfi ko? To mutum ya sa ya ce zai fasa ya gani, ya gwada ya gani. To Allahn da ya yi wannan bai ya isa mai iko, ya isa a bautata masa shi kaɗai. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, yukhrijul hayya min al-mayyit, yana fidda alhayya, mai rai, mai fidda mai rai daga matacce. Ku duba kwai, ko na kaza, ko na zabuwa, ko na fakara, ko na tsuntsaye daban-daban, ko na haskiya. To, in ya kai lokacin kyankyasa, wa ke fasa shi ɗin?
Allah.
Kai har na kunkuru wanda yake zuba kwai kamar 100. Lokacin haihuwarsa, gara ma na kaji ana kaza tana renon su ko? To amma kamar na kunkuru da sauran dabbobi waɗanda suke zuba kwai a ƙasa, lokacin kyankyashe su kawai yana yi sai kaga suna fita. To wa ya fasa su?
Allah.
To wanda ya yi wannan ya cancanta a bautata masa shi kaɗai. Saboda haka kun gani irin masifar da take faɗa wa mutane. Allah ya yi wannan halittar, ya halicci mutane da tsuntsaye Da dabbobi daban-daban masu yin ƙwai, ƙwayaye suna Allah fasa su ‘ya'yansu. To kai kuma aka sa ka a cikin mahaifiyarka daban-daban, rauni bisa rauni, amma ku duba, Allah ya taimake ka, mahaifiyarka bata matse ka wajen tashi ko kwanciya ka mutu ba, aka haife ka. Amma sai da ka girma wai kana neman to bari ka je wajen boka ya baka menene, dan kana neman abu. Allah mai karɓan tuba ne, Allah ya kebo bayi kamar. Saboda haka kun gani Allah subhanahu wata'ala sai ya fidda ainihin mamaci ko matacce min alhayyi daga mai rai, ko kuma ya fidda mai ran ma daga matacce. Ka samu mutum kafiri ya haifi mai imani, ya fidda mai rai daga wanda ba mai rai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zalikumullahu, waye mai yin wannan aiki? To, Allah nan naku ne, Allahn kun nan ne, Allahn mun nan ne, ba wanda ya isa ya wannan sai shi. Saboda haka, to yaya fa anna tufakun, ya ake kautar da ku? Duk da haka a ce maka, eh to, Allah na yi, amma boka ma na yi. Allah na yi, shehi ma yana yi, ina magana? Da boka da shehi, da waye da waye, da komai da komai, waye halicce su?
Allah.
To shi yake da iko, shi kaɗai a bautata masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
To, kun ga, ga abubuwa da Allah ya ambata, shi ke tsaga su, ya fitar da waɗansu abubuwa daga cikinsu, ko? To, faliqul isbahi, har yanzu Allah shi ne mai keta dare asuba ta fito. Kana cikin duhu, kawai sai ka ga gari na wayewa, guri yana washashewa. Wa ke yin wannan? To kun ga Allahn da yake yin wannan ya cancanci a bautata masa shi kaɗai, shi ya isa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma waja'alal laila sakana, ya sanya dare sakana, lokacin nutsuwa, lokacin hutawa. In akwai mutum 1000 akan hanyar nan daga can zuwa can haka ko haka, to in ba tafsirin nan ba ne zuwa yanzu, in ka zo wucewa sai ka ga mutane guda guda, can an jima sai ka ga ba kowa. Waja'alal laila sakana, waye haka? Allah. Saboda haka Allah wanda yake da wannan ikon, to ya cancanta a bautata masa shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa shamsa, kuma Allah ya halicci rana, kaskon rana ɗin, wal ƙamara, ya sanya wata, ainihin kaskon watan. Waɗannan duka Allah ya sanya su husbana don lissafi. Ga yanzu yau ai muna 6 ga watan 9 ko watan Ramadan, 1445. Kun ga muna lissafa wata ne. Su kuma waɗansu masu cewa yau ne 16 ga watan 3, miladiya, suke cewa 16 ga watan 3, Maris, shekara ta 2400 a faɗar waɗansu Kiristocin, su kuma suna ƙirga rana ne. Mu muna ƙirga watan mu sai ya cika. Wani lokaci ya yi 29, wani lokaci ya yi 30, baya yin 28 kamar wancan lissafin da suke yi. Amma kun ga menene Allah subhanahu wata'ala ya ce husbana, Ya yi wannan halittar ne saboda lissafi. Ramadan yau wata, yau kwana 6. Kaga in zai yi 30, muna da sauran kwana 24. In zai yi 29 ne, to saura 23. To kaga me husbana don lissafi. Allah maɗaukaki mai iko, mabuwayi, masani. Saboda haka shi Allah lissafinsa da halittarsa, ba za ka ga wata halitta ka ce kai wannan ta ɓalgace. Ina don takadirul azizil alimi ne ya isa. Amma duk wani wanda ya wani tsari, in aka zo ana bin tsarin daga baya ana bin tsarin, ce wannan tsarin a gyara kaza. Ku duba wannan sura tana magana kan tauhidi da adalci, amma da yake dokar ɗan adam ba ta adalci ba, in aka yi ta yau, gobe sai a ce sai an sake wata. Yanzu dokar da aka yi zaɓen da ya gabata, cewa ake a yi ƙoƙari a yi wata gyara, a gyara wata doka. Don me? Abin ba na Allah ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Allah shine wanda ya sanya muku taurari. Mutanenmu na Nijar suka ce tarmami ko? To Allah shine yayi taurari. Taurarin nan da kuke da ya sanya mana su, ya halitta su domin mu, sai ya ce litahtadu biha, don ku shirya da su, fi zulumatil barri wal bahri, a cikin duhun tudu da duhun ruwa. Dattijai na da lokacin ma kafin agogo ya kankama da yawa, in dattijo ya fito da daddare zai ce a lokacin sahur da saura, domin tauraro kaza bai zo guri kaza ba. Ba agogo a hannunsa a lokacin. Ya ce a tunda wannan tauraro ya zo nan gurin, to gari ya waye, lokacin sahur ya wuce, lokacin sallah ya shigo. To kaga wannan a tudu kenan. A ruwa fa masu jiragen ruwa su suka san wannan, ko kuma waɗanda suke cikin aikin navy, sojojin ruwa, wanda in suka tsaya za su gace wannan tauraro shine da a daren nan in ka ga wannan tauraro guri kaza, to lokaci kaza ne. To kuma husbanan ɗin can da Allah ya gabatar, to Allah ya sauƙaƙe mana shi yanzu duk inda kake ma za ka ce agogo yanzu kaza ne. Ba wannan ba ma har an samo a ce a wannan inda muka dosa ɗin nan guri kaza ne, sai da in an ɗan juya guri kaza, to mun nufi guri kaza, kuma yanzu lokaci kaza ne, ko cikin duhun ruwa. To kun ga wannan duka sauƙaƙewa ne na Allah. Amma tunda Allah ya ce ga abin da ya sa ya yi taurarin domin mu, ta ina aka gano wannan karatun sanin lokaci kaza kaza? Husbana, an riga an ɗauko lissafin da Allah ya faɗa a wannan sura da kuma suratul Rahman ko? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan qad fassalnal ayati, mun bayyana ayoyi, hujjoji filla-filla da suke nuna kaɗaitar Allah, kaga tauhidi. Amma fa liqaumi ya'lamun, ga mutane masu yin ilimi, wanda ya yarda zai tsaya a koya mar ya koya. Kun ga sahabbai sun yarda, sun yi imani, sun tsaya, annabi ya koya musu ko? To haka tabi'ai, haka waɗanda suka bi su, haka waɗanda suka bi su, haka al'amarin yake tahowa har munan da malamanmu suke koya mana.
Kun ga wanda yake koyo shine mai yin ilimi ko? To ci gaba.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa allazi, Allah shine wanda ansha'akum, ya halitta ku, min nafsin wahida, daga rai ɗaya, shine Annabi Adamu. Saboda haka yanzu in wani ya ga kansa fari, wani ya ga kansa baƙi, wani gajere, wani dogo, wani mai ƙiba, wani siriri, amma duka daga mutum ɗaya kuke, Annabi Adamu. To ina dalilin waɗansu su yaƙi waɗansu, wai su fatansu kaza ne, eh, ko kuma su ƙabila kaza ne? Allah ya nuna mana asalin al'amarin na ɗan adam shine ya halitta mu daga rai guda, shine Annabi Adam, min nafsin wahida, daga rai guda. Saboda haka ba wani wanda ya dace ya ce shi ya fi kaza, ya fi wane, ya fi wance, ko ta fi wane, ko ta fi wance. A'a, min nafsin wahida, daga rai guda aka halitta ku. Wa ya halitta mu? Allah. To shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, a ji tsoronsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa mustaqarrun fa ko akwai wanda ya zauna a mahaifa, kowanne da yadda Allah ya ƙaddara masa. Wani ya yi watanni da yawa, wani ya yi watannin da ba za su wuce 6 ba, wanda a mazhabar Imam Malik ana ɗaukar ciki har ya kai wata shekara 7. Wataƙila shi ake cewa kwantaccen ciki ko to aksar muddatil hamli. To gashi nan. Saboda haka wa mustawda, akwai kuma wanda yake shi kuma kowanne da inda Allah ya aje masa ma'ajiyarsa. Kun ga ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib, inji fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Ainihin suratul Tariq, tsarin haihuwar namiji daga gadon baya, ta mata daga ƙirjinta. To waye wannan tsarin? Inda ya so sai kawai ya sa a riƙa haihuwar mutane kamar zomaye. Ana haifarsa ɗan lokaci ƙanƙani sai ya riƙa tsalle. Ko? Amma kun ga tsari na haihuwar ɗan adam ɗin sai Allah ya yi shi yadda yake so. To da ya haka sai ya ce qad fassalnal ayat, mun fayyace ayoyi, hujjojin kaɗaitar Allah filla filla, ba bayanin da Allah bai yi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar. Malamanmu ga sunan suna ta karantar da mu, a karantar da mutum tauhidi, a kakkai Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir in ya fara wa'azi yana jawo hankalin mutum kan zuwa tauhidi, ai duk mai hankali sai ya karɓa. To amma ga wani abu, ga wata matsala. Duka wannan bayanin, duk wannan fassarar, masu ilimin can su ne suke zamowa liƙaumin yafqahun, su ne kuma masu fiƙihu. An fahimta ko? Mai karatun ilimi shine yake kaiwa ga fiƙihu. Uwana almajirai, ba ranar da ka fara koyon karatu ne za ka zama fakihi ba. An fahimta ko? Kai yanzu irin su Sheikh Abubakar Mahamudu ya ɗauko wa'azi, ya ɗauko wa'azi. Wani ya zo ya ɗauko littafin da ya karanta, da ya rubuta, abin nan, al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Yace wannan an soke nahawu a nan, an yi wa nan. Yace A shi ba littafin nawa ya rubuta ba, shi ya rubuta littafi ne akan aƙida, akan tauhidi. Tauhidi akwai gyara akan tauhidi a cikin littafin. Shikenan sai wanda yake wannan naƙadin kuma sai ya koma laƙwa. Don me abin liƙaumi yafqahuna. In mutum yana karatun yayi da gaske, yayi dan Allah, yayi koyi da annabi, sai Allah ya bashi fiqihu. An fahimta ko? Yawwa. Yanzu kamar Sheikh Sa'id Hassan Jingir in yana waɗansu jawabai na fiqihu, sai dai ka yi ka sake ka saurara, ka ji hukuncin, ka gane, ka ɗauka, ka ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
To kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa huwa allazi, Allah ɗin nan fa shine wanda anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da wani irin ruwa daga sama. Sokotawa kuma suka ce waɗansu irin ruwa ko don su ruwa jam'i ba a ruwa mufradi, sai dai ruwa jam'i. To aka Allah shi ya saukar da wani irin ruwa, fa akhrajna, sai ya ce sai muka fitar. Ku duba, huwa allazi anzala, shi ya saukar, shi Allah ɗin, shi Allah ɗin, shi Allah ɗin. To da aka zo wani aikin kuma sai ya ce fa akhrajna, sai muka fitar. Ya fito da kansa, sai ya fitar da me? Minhu bihi, wato da wannan ruwa ɗin sai ya fitar da nabata kulli shay, tsirran komai da komai. Kuma fa akhrajna minhu, daga cikin tsirran kuma sai muka fitar da akwai ko me khadira, kore shar. Yanzu mu kwatanta mangwaro, itacen in yayi ‘ya'ya sai ka ga ‘ya'yan ma kamar ganyen me kore shar, ko ba haka ba ne? To in ka cire kamar giginya da take ta haife su jajaye, sun nuna ma jajaye. Amma wa yake da wannan ikon? Allah shi ya ce mu fidda shi kore shar daga jikinsa ɗin wanda ya fito kore ɗin nan ne muke nukhriju minhu, kuma har yanzu muke fitar da habban, ƙwarori, tsaba, masara, dawa, shinkafa, alkama, to maiwa, gero, acca, tamba. Habban mu fitar da ainihin ƙwarori. To ƙwarorin kuma mutara ke ba waɗanda suke hauhawar juna. Malam ya ce kasana bilil hinqati, kamar zanganniyar alƙama. Daga in ka cire zangarniyar alƙama, Ɓarorin wannan na kan wannan, wannan na kan wannan, wannan haka, wannan haka, wannan haka, ko? To wannan aikin me yake nuna maka? Yana nuna isar ikon wanda ya tsara haka. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nakhli, ko daga dabino kuma, min tsal'iha, daga hodatta. Ba daga nan ne kuma da shi ma daga nan ya fitar, ya fitar, ya shi kenan, sai kaga shi ma ya fidda tanka, ko daga tankan shi ma sai kaga ya buɗe, sai kaga ya ƙosa, ya zama dabino. Har sai a ce to tun yana kore shi ma sai kaga ya zama ja, ko ya yi wani launin wanda ya sha bamban da wancan launin na da, ko? To wanda ya haka fa, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana isarsa, mu kaɗai tashi, mu yadda da shi kaɗai ne. To daga abin da yake fitarwa ɗin nan, inwan, yana fitar da mai ainihin yaɗo. Kaga wani ya lunkushe haka, wani ya juya nan, ya juya nan, ya tafi, ko? To wannan ya sa wani ya miƙe, wani ya tankwashe, wani ya yaɗo. Ka samu ɗaɗaya a can, ɗaɗaya a can. Waye wannan? To ya isa a bautata masa shi kaɗai. An fahimta ko? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce daniya, kuma wato waɗansunsu kusa da waɗansu. In ka duba wani abin da Allah ya halitta, wani sai ka samu gaɗa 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 gaɗa, ko wani kuma in ka samu ɗaɗaya nan, sai ka je can ka samu wani ɗan. Haka ne ko? To kun ga wanda ya yi wannan, kai, wannan ya isa. Wajen nat, sannan kuma daga wannan irin ruwa ɗin ma ɗin, Allah ya ce sai muke fitar da jannat, lambuna, gonaki na lambuna, min anabin, daga inabi, zaitun, da lambuna na zaitun, war rumman, da ainihin lambuna na rumman, mutashabiha ko mushtabiha, wanda ya kama da juna, kuma wa ghaira mutashabih. Wani in ka gan shi daban ne, amma in ka ga wani sai ka ce kai, wannan yayi kama da wancan. Ko ka sa a baki sai ka ce kai, wannan ɗanɗanon wannan kamar wancan, ko zaƙin wannan kamar wancan, ko burtun wannan kamar wancan. Wani kuma kai, daban-daban ne, wani daɗi, wani ɗaci, amma kowanne da amfaninsa. Saboda haka kun gani Allah yana yin wannan, sai ya ce unzuru, kai abokan magana masu sauraro, ku duba, ila samarihi, zuwa ga ‘ya'yansa, idza athmara, idan yayi ‘ya'yan. Kun ga duka wannan tsari ne na karantar da tauhidi. Kaga ‘ya'yan itace kafin su fito, wace hanya suke bi yake yi wasu fito, su fito a yi hure, wani hurin ma ya ƙunshi, wani ya zube su mutu. Ko wani ku dubi ainihin ɗaura cikin alkama da shinkafa, ba ɗaya yake ba da masara ko dawa ko maiwa ko gero. To da Allah ya ce ku duba, ma'ana fa akwai darasi na tauhidi a gurin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yan'ihi, da kuma nunarsa, ya fito ɗanye tun bai ƙosa ba, ya buɗe, mai buɗewa ɗin kuma wa yan'ihi. Kun ga nuna, kun ga nuna ɗin nan, Hausan nan ma ita ma larabci ce ai. Wa yan'ihi, nunarsa. Saboda haka ku duba wannan, kai, inna fi zalika, Tabbas a cikin inna fi zalikum, a cikin waɗancan ayyukan naku da suka shafe ku, kai la'ayatin, wallahi akwai hujjoji na kaɗaitar Allah da cikan ikonsa da kuma isarsa cewa za a mutu kuma zai tada halittarsa. To kun ga wannan yana jawo mutane zuwa ga tauhidi. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce ku duba wancan aya da ta gabata kafin ta tsakiya, liqaumin ya'lamun, ya'lamun, sai aka zo liqaumin yafqahun, ko? To yanzu wannan shi kuma wanda ya zamo yana kan hanyar ya'lamuna, to shine yake cikin yafqahuna, to kuma shine yake cikin waɗanda suke zamowa mu'minuna. Allah ka samu cikin su masu imani. Wanda yake lura da wannan shine mai yin imani. Wanda ba mai imani ba idan ya duba sai ya kuga ihu kawai ya ce kai. To amma mai imani ka duba wannan yadda halittu suke daga tsirar, ka duba tsirar dawa har aje girbinta, tsirar masara har aje girbinta, tsirar ainihin maiwa da to ka dawo kan dabino da ainihin masu abubuwa masu ƙarfin gaske irin su goruba, irin su giginya, amma su ma ga sunan sun zo har su ma sun kai ga an yi abinci, sun zama 'ya'ya. To wannan fa la'ayatin liqaumin yu'minun, ayoyi ne amma ga mutane masu imani, masu karɓar hujjoji. Allah muna roƙonka ka samu cikin su, domin su ne waɗanda suke almuntafi'una biha, masu amfana da waɗannan ayoyi da hujjojin fil imani, su yi imani, bi khilafil kafiri na sabanin kafirai. Allah muna roƙonka kai mana arzikin imani. Na'am.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
To ku duba jama'a, duk da waɗannan darussa na tauhidi, amma mutane waja'alu lillahi shuraka, ai suka sanya abokan tarayya ga Allah. Kuma wai aljin, aljanu, kun san mutum saboda tsabar wauta, wai shi yanzu ina masu magana da aljanu, ina masu ƙaryan cire aljanu, zo kawai su suka rena wa mutum wayo, zai su yi ta dukan matarsa, su bata kashi. Ko shekaran jiya ne ko malam ya ba mu labari a nan da aka samu wani mai ƙare cire aljani ya samu matar soja, ya lallasa ta da duka ta kasa tashi. Ya ce eh, da soja ya zo ya ga matarsa da ƙyar take tashi, sai ya je ya ɗauko bindiga, mai cire aljani ya gudu. Kaga wanda suke dukan matansu su tsaya renin wayo ne, to da ya tsaya mana ai ta layan zanen samanja ko layan maganin bindigar samanja. Akwai darasi a wannan drama. Aka zo wai wani ya zo yana ba sojoji layar layar hana bindiga tashi. Eh, maganin bindiga, wai in an sa wannan layar to bindiga ba za ta tashi ba. Samanja ya ce to shikenan, a zo a ɗaura masa layar. Aka cire aka ɗaura masa layar, ya ce mutuwa dole ne kowa ne, ya ce harbe shi. Sai ya faɗi, bai yadda aka harba ba. Wai ai shi ce ka tsaya, ba kai ka kawo wannan layar, to bari a gwada a kanka. Ya faɗi abin nan. To kaga dama ƙarya ce, damfara ce. Haka bokanci yake da sauran Ainihin mukarraban boka ɗin. To Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kun gani me sun sa wa Allah abokan tarayya, wai aljanu, domin suna bin su, suna musu da'a wajen bautar gumaka, kuma alhali wa khalaqahum, Allah shine ya halitta su. Kun ga ai Allah ne ya halicci aljani, ko ba haka bane? Allah ne ya halicci mutum, ko ba haka bane? To da aljanin wanda suke cewa wai suna magana da aljani, ko aljani ne zai ba su magani, ko aljani ne zai gaya musu ciwon da wani yake fama da shi, ƙarya suke. Shi ma aljanin bai san gaibi ba, su ɗin ma ba su san gaibi ba. To amma saboda tsabar kiɗima, Allah ya maka wannan irin gata. Yanzu irin wannan darasi na tsirar da hatsi ɗin nan da ƙwarori masu ƙarfi, a darasin bai isa mai imani ya yadda ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kharaƙu, kuma suka ƙaga, lahu, ga Allah, banina, ‘ya'ya maza, wa banat, da ‘ya'ya mata. Suka ce wai Allah yana da ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya mata, da ghairi ilmin, bisa ainihin jahilci. Don masu faɗar haka sun ce Uzairu ɗan Allah ne, namiji ne, can a bakinsu, cewa Annabi Isa alaihi salam wai shi ma ɗan Allah ne, can a bakinsu. To waɗannan kuma bayi ne na Allah, bayi ne na Allah, ba ‘ya'yan Allah ba ne. Wal mala'ikatu, sannan sai suka ce, ah, to mala'iku kuma ai ‘ya'yan Allah ne mata, wal iyazu billah. Saboda haka subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, ya fi ƙarfin, amma yasifun, abinda suke sifantawa duka Allah ya fi haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
To, in sun ɗauko waɗansu halittu daga cikin halittun Allah suka ce ‘ya'yansa ne, to shi fa Allah shi ne badi'us samawati, mai ƙagar sammai, shi ne fa ya ƙagi sammai. Badi'u, kalmar badi'u ɗin nan tana da ban mamaki. Yanzu kun ga masallacin nan, kafin a gina shi ai sai da aka yi zayyana ko? To mai yin ginin da ya zo sai ya riƙa bin zayyana ɗin. Ko? Yawwa, suturar da kasa wanda ya ɗinka, to sai da ya bi zayyana, ma'ana a irin kaza. To shi Allah ya halicci sammai da ƙasa ba irin kaza ɗin, shi ya ƙaga abinsa, ba wani misali da ya gabata a ce masa to a bashi sample mana ya gani. Shi Allah bashi da wannan. Saboda haka Allah shine badi'us samawat, yayi haka ya ƙagi, ya ƙirƙiri halittar sammai, wal ard, da ƙasai. A'a, kuma to wanda yake da wannan halitta, anna yakun lahu walad, ya za a ce yana da ɗa? Eh, anna yakunu lahu walad, yaya za a yi a ce yana da ɗa?
Inna ma'amruhu idza arada.
Ba wane mutum, wane mutum. Walam takun lahu sahiba, to kuma dama can ba shi da mata. Matar ma, mata shi ya halicce su, ya halicci maza, ya halicci komai da kowa, to ya za a ce yana da ɗa? Kuma wa khalaqa kulli shay, wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halicci komai. Ya za a ce wani kuma a ɗauko wani a ce wai ɗansa ne? Bai yi ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki wa huwa bi kulli shay'in ali, shi masani ne da komai, ba yi da buƙatar kowa ga komai, shi masani ne ga kowa da komai, kuma shi ke da iko ya sarrafa kowa da komai a yadda ya so.
To Allah ka taimake mu, Allah ka ɗora mu kan daidai, kai mana muwafaka da abin da kake so ka yarda da shi. Za mu aje wannan darasi a nan sai na gaba insha Allah. Allah muna roƙonka abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, abin da ya zama kuskure ne ya Allah ka yafe mana, ba da gangan ba ne ya Allah. Allah muna roƙonka ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.